Da abu ne suka ɗauke su.
Babu kunnuwan
Wani malami ya ce wa warithun muwarrithun mawrusu a waƙa wa warithun muwarrithun mawrusu arkanuha ma dunaha tawrisu wa warithun Muwarrithun mawrusu.
Babu kunnuwan Ana ɗauka.
Bari in rubuta mana baitin dan zai ɗan taimaka mana. Yawa ya ce wa warithun, wa warithun muwarrithun, sauri ba za ku yi dan abu yana da yawa. Mawrusu, wa warithun muwarrithun mawrusu, arkanuha ma dunaha tawrithu, arkanuha ma dunaha tawrithu, tawrithu. A samu waris, muwarris, mawrus. Idan baka gane ba, idan baka gane waɗannan ba, bari fasa maka su dalla dalla. Wa warithun muwarrisun mawrusun. A samu al-muwarris na ɗaya, al-muwarris. Wa al-muwarris? A al-muwarris, eh, wanda ya mutu, almayyitu kenan. Eh, na biyu kuma alwarithu. Me alwarithu? Na mai cin gado. Na uku kuma shine almirasu, almirasu. هذه ثلاثة أركان للإرث: ووارث مورث موروث، أركانها ما دونها توريث. ووارث مورث موروث، أركانها ما دونها توريث. وارث مورث موروث، mai cin gado da wanda za a gaje shi da kayan da za a gada. A iya raba gado ba waɗannan abubuwa da zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa ake arkanuha, yani hadihi hiya arkanul irthi, ma dunaha tawrithu. Babu wani gado in ba waɗannan. Zan share kayana, zan ci gaba. An gane wannan arkanul irthi ko? To muna da abu na biyu, shine shuruɗul irthi. Sauri za ku idan abu yana da yawa don mu samu tafiya. Kun ga Muwatta akwai abun gado da yawa cikin Muwatta, kuma akwai maganganu da yawa na Imam Malik masu sarƙaƙiya, dole sai mun fahimce su. Shuruɗul irsi, abu na biyu kenan, shuruɗul irsi. Me sharuɗin cin gado? Sharuɗin cin gado, to shi ma ga sharuɗin haka. Na farko akwai tahqiqu mautul, wato muwarris, tahqiqu mautul muwarris. Na ɗaya, ka tabbatar da mutuwar wanda za a ci gadonsa. Tahqiqu, sorry, ina tahqiqu maut al-muwarris. Me wannan tahqiqu mautul muwarris? Tabbatar da mutuwar wanda, sai an tabbatar ya mutu. Ba a raba gado ba a tabbatar ya mutu ba. Ko na baya ina faɗa da baki na, sai ku dinga rubutawa tunda ba ku ganin allo. Zan kira kuma wani tambaye shi ce me na faɗa. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, cikin sharuɗa na cin gado, ba a maganar raba gadon wani sai an tabbatar ya mutu ba. In Alhaji bai mutu ba, ba a cin gado. Kenan kaga kuskure ne waɗanda suke raba gadon babansu kafin uban ya mutu, ko shi uban ya raba gadon sa kafin ya mutu. Akwai na biyu, tahqiqu wujudul warith hayyan. Tahqiqu, kawai ku ta rubuta, tahqiqu wujudi alwarithi hayyan. Me ake nufi? Ka tabbatar da samuwar maciyin gado yana raye a lokacin da mamacin ya mutu. Ba ɗa ne zai ci gadon ba, to lokacin da ubansa ya mutu yana nan? Idan ɗan ya riga uba mutuwa, zai ci gadon shi? To amma idan uban ya mutu, bayan minti ɗaya ɗan ya mutu, zai ci? Zai ci. To wannan sharaɗi na biyu kenan. Sai sharaɗi na uku, al-ilmu bisababi aw al-jiha. Al-ilmu bisababi, ko ɗalibai sauri za ku yi. Al-ilmu bisababi, wanda bai iya larabci ba sai ya yi da boko, Allah kuma ya shirye shi ya koyi larabci. Al-ilmu bisababi aw al-jiha. Al-ilmu bisababi aw al-jiha al-muqtadiyati lil-irsi. Al-muqtadiya, al-muqtadiyati Irth ko haƙuri da abin rubutun ne a matsayi ake shi bil irth al-mubtadiyati bil irth. Me ake nufi da wannan? Ka san jiha ko sababi, me sababin da yasa wani zai shiga da wani, ko kuma ka gane da wani ɓangare da wani ɓangare ne suke cin gado. A to yanzu misali, idan ga mamaci ya mutu kuma amma ba a san yana da dangi.